Da kasancewa tare da ku a cikin labaran PNB wanda ni Salisu Ibrahim Gada zan karanto. Zanga-zangar ɗalibai ta tilasta rufe kwalejin Adamawa kan rashin lantarki. NDLEA ta ce ta kama miyagun ƙwayoyi na naira biliyan 1 da Kano da Legas. Hukumar NDIC ta fara biyan masu ajiya bankin Heritage kudadensu. Hare-haren Amurka sun kashe 'yanci ranin Afirka 68 a Yamai, in ji wato Haiti. Koriya ta Arewa ta amince sojojinta na taya wato Rasha yakar Ukraine. Kotun Duniya na sauraron ƙara kan matakin da Isra'ila na shigar da kayan Gaza. Atlético Madrid na son Christian wato Romero. Manchester City na zawarcin ɗan wasan bayan na Juventus wato Andre Cambiaso. Manchester United na zawarcin ɗan wasan Crystal Palace wato Mateta da dai sauransu. To yanzu masu kallon mu, sai ku gyara zamanku domin jin cikakkun labaran. Kwalejin fasaha ta jihar Adamawa da ke arewacin Najeriya ta rufe makarantar tsawon mako ɗaya sakamakon zanga-zangar da ɗalibai suka gudanar. Bayanai sun ce zanga-zangar ta ɓarke ne a sakamakon rashin ruwa da kuma wutar lantarki da ɗaliban makarantar ta Adamawa State Polytechnic Yola suke fama da shi. Hukumar makarantar ta ce ta rufe makarantar ne tsawon mako ɗaya tun daga yau ranar Litinin. An ɗauki matakin ne domin baiwa hukumomi damar gyara lantarkin. A cewar wata sanarwa da rajistarar makarantar Simunawa Ayuba ya sanya wa hannu. An umarci ɗalibai su fice daga kwalejin kafin ƙarfe 2 na ranar yau. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya NDLEA ta sanar da kama miyagun ƙwayoyi ta tabar wiwi da kuɗinsu ya haura naira biliyan 1. Hukumar ta ce ta yi kamen ne a jihohin Legas da Kano da kuma Jigawa, kuma cikin mutanen da aka kama har da wasu mata da suke ƙasashen waje guda uku. Matsalar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a Najeriya ya zama ruwan dare, inda masu sharhi ke cewa iyaye da al'umma baki ɗaya ya kamata su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin magance wannan matsalar. Hukumar inshorar bankuna a Najeriya, Nigerian Deposit Insurance Corporation wato NDIC, ta ce ta fara biyan mutane da kudadensu suka makale a bankin Heritage Bank da ya durƙushe. Kudaden sun kai naira biliyan 46.6, kuma an fara biyan wa'anda kudadensu ajiyarsu suka zarce naira miliyan 5 na wato da ke wato insurance. A watan Yuni na shekara ta 2024 ne Babban Bankin Najeriya CBN ya karɓi lasisin Heritage, yana mai cewa hukumominta ba su bi ka'ida ba ko kuma dokoki ba. A cewar wata sanarwa da wato daga NDIC, an fara biyan wato kuɗin ne daga ranar Juma'a da ta gabata domin tabbatar da cewa an biya dukkanin masu kuɗi a jiya a bankin. Kudaden da aka fara biya na abin da aka samu ne a bayan wato sayar da kadarorin da bankin ya mallaka, in ji sanarwar da Hawa'u Gambo ta sanya ma hannu. Fadar Sarkin Musulmi a Najeriya Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ta sanar da Talata cewa rana wato 1 ga watan Zulƙida na shekarar hijira ta 1446. Wata sanarwa da shugaban kwamitin ganin wata na fadar wato Farfeso Sambo Wali ya fitar, ta ce an ɗauki matakin ne saboda wato ba a ga jinjirin wata ba a ranar Lahadi. A ka'idar kalanda ta Musulunci, kowane wata yana kaiwa wato 29, amma idan ba a ga jinjirin wata ba sai a cika zuwa 30. Hakan na nufin yau Litinin 28 ga watan Afrilu ne wato ya kama 30 ga watan karamar sallah na Shawwal. Cibiyar yaƙi da ta'addanci ta ƙasa ta yaba wa gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal kan yadda yake tallafawa cibiyar tare da ɗaukan nauyin wannan shiri na cibiyar da wato jajircewarsa wajen tabbatar da tsaron rayukan al'ummar jiharsa. Wata babbar tawagar cibiyar yaƙi da ta'addanci ta ziyarci gwamnan ranar Alhamis a gidan gwamnati da ke Gusau a babban birnin jihar.
Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna wato Suleiman wato Bala Idris ya fitar ya bayyana cewa cibiyar tana bayar da jagoranci da dabaru ga rundunar soji da kuma sauran jami'an tsaro da kuma hukumomin wato da kuma hukumomin leƙen asiri kan yaƙi da ta'addanci, tare da aiwatar da aikin mai bama shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro. Hukumar 'yan sanda ta jihar Jigawa ta kuma wato ta kama mutum huɗu, ciki har da wani ango, bayan rasuwar matashi a ƙaramar hukumar Sule Tankarkar. Wannan lamari ya faru ne a daren Asabar lokacin da jami'an 'yan sanda na ƙaramar hukumar Sule Tankarkar ya fara bincike kan zargin da ya shafi miji da abokanansa. Mijin mai suna Awal Abdulwahab mai shekaru 20 an zarge shi da haɗa kai da abokanansa guda uku, Nura Basiru, Muttaka Lawal da kuma Hamisu Musa, dukkaninsu na ƙauyen Tungu, dan tilastawa matarsa yin jima'i, wanda ita kuma ba ta amince da su ba. A yayin ƙoƙarin hakan da ƙarfi ya sa wato ta rasa ranta. Yanzu kuma masu kallon mu sai labaran ƙetare. Mutanen Afirka 68 ne suka mutu sakamakon harin da Amurka ta kai wani sansanin tsare su a arewacin Yemen da ƙungiyar ya wato 'yan tawaye na Houthi ke iko da shi. Gidan talabijin na ƙungiyar mai suna Almasira ya rawaito cewa wasu 47 sun ji mummunan raunuka, tare da wani bidiyo da ta wallafa na nuna wato mutane a cikin wato bagazurbi. Rundunar sojan Amurka ba ta ce komai ba har iza yanzu. Lamarin ya faru ne wato 'yan awanni bayan rundunar Central Command ta sojan Amurka ta sanar da cewa dakarunta sun haɗu wato wurare 800 na 'yan Houthi bisa umarnin shugaban ƙasa wato Donald Trump. A karon farko Koriya ta Arewa ta amince cewa ta tura dakarunta domin taimakawa Rasha yakar wato Ukraine. Wato kafafen yada labaran wato gwamnati a Pyongyang sun ce an aike sojojin ne domin wato daƙile harin da Ukraine ta kai yankin wato Kursk na Rasha a bara. Wakiliyar BBC ta ce shugaba Kim Jong na Koriya ta Arewa ya jinjina wa dakarunsa kan abin da ya kira da jarumta da suka nuna. Ukraine ta sha nuna cewa dakarunta na yin gaba da gaba da dakarun Koriya ta Arewa a filin daga. Yau Litinin ne Kotun Duniya da ke wato birnin Hague za ta fara zaman sauraron ra'ayoyin jama'a kan wato nauyin da ke kan wato Isra'ila na bawa damar shigar da kayan abinci a Gaza da gabar wato yammacin kogin Jordan. Kusan ƙasashe 40 ne za su shiga shari'ar. A shekarar da ta gabata ne Isra'ila ta haramta wa hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya yin aikin wato a ƙasar da kuma wato yankuna na Falasɗinawa da ta mamaye. Yanzu kuma masu kallon mu sai labaran wasanni. Bayan Tottenham ɗan ƙasar Argentina Cristian Romero mai shekaru 27. Ana sa ran Manchester City za ta ɗauko ɗan wasan bayan Italy da Juventus Andrea Cambiaso mai shekaru 25, inda club ɗin na Italy ya wato karkata zuwa ga ɗan wasan bayan Arsenal na Portugal wato Nuno Tavares mai shekaru 25 wanda ke zaman aro a Lazio. Newcastle United da Manchester United da Tottenham da West Ham da Chelsea da kuma Liverpool duk suna sha'awar sayan ɗan wasan Canada Jonathan David mai shekaru 25 lokacin da kwangirakinsa na Lille ya ƙare a bazara. Amma Marseille na fatan wato shawo kan ɗan wasan ya ci gaba da taka leda a wato ƙasar Faransa. Manchester United ta yi wa ɗan wasan gaban Wolves Matthew wato Cunha ta yin kwantiragin shekaru 5 idan ɗan ƙasar wato Brazil ɗin mai shekaru 25 ya zaɓi komawa Manchester United.
Chelsea na matsa kaimi wajen wato ganin ta riga kulla yarjejeniya da ɗan wasan wato gaban Juventus wato Kenan Yildiz mai shekaru 19, wanda Arsenal da Liverpool da Manchester United da Manchester City ke nema. Manchester United na ci gaba da sha'awar sayan ɗan wasan gaban Crystal Palace wato Jean Philippe Mateta mai shekaru 27 idan wato ba za su iya sayan ɗan wasan gaban wato Ipswich na Ingila Liam Delap mai shekaru 22 ba. Newcastle United na ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasan bayan wato Koriya ta Kudu wato Kim Min Ji mai shekaru 28 daga Bayern Munich a bazara. Duka duka dai ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu tafi bara mu karanto muku kanan labaran. Zanga-zangar ɗalibai ta tilasta rufe kwalejin Adamawa kan rashin lantarki. Hukumar NDLEA ta ce ta kama miyagun ƙwayoyi na naira biliyan 1 daga Kano zuwa Legas. Hukumar NDIC ta fara biyan masu ajiya a bankin Heritage kudadensu. Hare-haren Amurka sun kashe 'yanci ranar Afirka 68 a Yamai. Koriya ta Arewa ta amince sojojinta na taya Rasha yaƙar Ukraine. Kotun Duniya ta saurari ƙara kan matakin wato Isra'ila na shigar da kayan Gaza. Atlético Madrid na son Christian Mario wato Romero. Manchester City na zawarcin ɗan wasan bayan na Juventus Andre Cambiaso. Sannan Manchester United na zawarcin ɗan wasan Palace Mateta da dai sauransu. To duka dai ƙarshen labaran kenan. A madadin waɗanda suka taimaka, ni Salisu Ibrahim Gadas nake muna fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya.